Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 42. Ba na ce ni zan rinka ɗaukar ki ba? To ai na ji ka shiru ne, shine na biyo ka, kuma ina ɗan jin yunwa. Ya kashe mata ido, ga abinci daga gidan su Momin Samir ya kawo, kin ga takardar da ya bar min, wai zai zo da amaryarsa da yamma. Samir sarkin tsokana, ni dai mu ci abincin nan, yunwa nake ji. Ya yi mata light kiss ya ce gara dai ki ci don za mu koma duty. Dan yau sai na ƙoshi, kin san abinka da ba sabon ba. Ta kai masa dukan wasa tana bubbuga ƙafafuwa, shi ma yayi yadda ta yi ta ce, idan mutane zan ce musu kana magana ƙaryatawa za su yi. Amma gashi nan idan kana tare da neman ta miskilanci kake yi, sai dai idan ya motsa. Ya harare ta, to ai tunda ina zaune da aku dole ne na iya magana. Rufaida ce yake kiransa ya ce ga uwar iya na kirana, ba zan ɗauka ba. Ni ma soyewa nake yi, yayi maganar yana haɗa rai. Ita kuwa Dina kallonsa kawai take yi cike da tsananin mamaki. Ya ja kujera ya zaunar da ita, shi ma ya zauna, suka ci fankasau da miyar taushe da man shanu da kunun gyaɗa. Tas sannan ya tura wa su Anti Zuli message akan kada kowa ya zo, suna bacci. Dina ta ce ashe dama kai ma baka da kunya. Yayi dariya ya raɗa mata a kunne, tun da na ga mace tsirara ai dole ne rashin kunya. Ta zaro ido waje. Za ta yi magana ya cafke ta yi ɗaki da ita suna dariya. Baban Dina yake shingiɗa jikin kujera yana bin gidansu da kallo ce ikon Allah. Yau ga mu ne muka dawo birni, muka ƙulla zumunci da mutanen da muka fi ƙullata, shi yasa ko da wani lokaci komi na iya sauyawa. Masoyi ya koma maƙiyi, sannan maƙiyi ya koma cikakken masoyi. Ina ta sauke ajiyar zuciya, dama ai babu amfanin riƙo malam, don ko a musulunci babu kyau haka. Duk da na san ka ji ciwo da zafin abin, gashi ya wuce har za mu haɗa zuri'a da su. Ya nisa ya ce haka ne kam. Ɗazun mahaifin Mansur ya aiko min da takarda akan za a zo a ɗauke ni a kai ni inda zan soma aiki ne ma. Dan zaman gidan ya ce ba zai yiwu ba. Na ta washe baki ta ce da kyau. Malam ka ce kai ma za ka fara aikin rubuce-rubuce. Gashi ba ka yi boko ba. Ke ba irin na masu boko ba ne. Kika sani ko gadi za a bani a ma'aikatar? Ina tana yar dariya ta ce ha ba dai. Gashi dai su Dina shiru, ni fa yau bata kira ni ba a waya. Suna can gidansa, Allah ɗaya ya ba su zaman lafiya ya ba mu baki ɗaya amin. Baban Dina ya miƙe ya ce bari na je, an ce direba ya zo tun ɗazun ɗauka ta. Dama na bari ne na gani ko su Dina za su zo gaishe mu amma shiru. Kai dai malam baka da fullanci, baka da kara akan yarka. Suka yi dariya ya fice tana yi masa a dawo lafiya. Wani tsadaddan lace Dina ta saka orange a jikinta, riga da skirt, kanta babu ɗan kwali, suna rungume da juna a falo bayan sallar la'asar suna kallo. Ta ce ya dai? Ta ce mu je mu gaida su momi da su inna ko? Eh, Samir nake jira mu ga wadda zai zo da ita. Dina ta girgiza kai. Samir na tsaye da Afnan a jikin ƙofa ya ce ya na ji ana gulmar mu? Da sauri suka juya, Dina ta yi saurin janyo ɗan kwalinta ta rufe kanta ta janye jikinta daga Mansur. Mamaki ne ya cika ta ganin Samir tsaye ya sa Didat a kafaɗarsa. Ya rufe sa da wani baby planet mai shegen kyau. Afnan ta gani tare da shi, wani irin tsalle ta ce Afi! Da sauri Mansur ya roƙo ta, ni kar ki jijjige min da ɗan da na tabbatar na sa yaro na a cikinki. Samir ya ware ido, ashe kai ɗin ma ba kunyar gare ka ba. Dina ta rungume Afnan cikin farin ciki. Afi ta ce ai na yi fushi ni kan tun da an mance da ni. Ban isa na mance da ke ba, kawar amana, duk duniya ba ni da ƙawa sai ke, kamar yadda Samir bai da aboki sai man, shi ma haka. Suka yi dariya ta karɓi Little Matawalle tana riƙosa, tausayinsa ya kama ta nan da nan ta ji ƙwalla ta ci cikuwa idanta. Momi na kicin, Anti Zule da sai Zahid suna falo suna cin abinci. Su Mansur suka yi sallama. Wani kallo anti ta yi masa, ya yi ‘yar dariya ja'irin kaya. Ka ce yau ba za ka fito ba, ai na ɗauka a ɗaki za ka dawwama da ‘yar mutane. Dina ta sunkuyar da kanta tana dariya ƙasa-ƙasa. Dole za ki yi dariya, ai ke ma ai duk tafiyar ku ɗaya, ya mai da ke mara kunya. Eh, sai ƙyallin goshi kike yi. Momi daga kicin take jiyo surutai ta fito tana ganin su farin ciki ya cika ta ta ƙara so iye malam yaya man, ashe za mu ga wannan ranar. Ya ɗan ɓoye fuskarsa yana sanya dariya ya dake Samir ya ce dama ka yi dariyar ka ai tun daga alamu sun nuna. Momi ta kalli Afnan ta ce masha Allah, wannan ce surukar tawa, ai ɗazun Hajiya Zinariya ta kira Daɗi take shaida masa maganar Ya yi murna matuƙa, ya kuma tabbatar man da ya san mahaifinki. Kuma yau ba sai gobe ba za a nema aure. Don ba su so a ja lokaci, a shirye muke. Yanzu haka da kuke ganin antunku zaman da na kenan tana jiran zuwanku. Tana jiran zuwanku ku tattauna akan maganar kayan aure. Samira limshe ido, haƙiƙa karamcin waɗannan bayan Allah bai san irinsa ba. Mansur ya ce, "Momi, a bar komai a hannuna ni da Dina, ina ga mu ya kamata mu haɗa wa wannan tuzurin kayan aure." Suka kwashe da dariya. Su yaya mani kenan, yanzu har an samu damar kiran wani tuzuru ko? Dukkansu dariya suke yi, ita dai Dina cike take da kunya, ta kasa magana sakamakon yadda take tsananin kunyar momin Mansur. Rufaida da Al'amin ne suka yi sallama cikin farin ciki, ta runguma yaya man ta ce, "Awo ango, ni fa kiran da nake yi maka ɗazu ina so na ce gidanka za mu fara zuwa na ga Anti Dina, shine ka ki ɗauka." Ya haɗa rai ya ce, "Bacci muke, bacci muke, ku kwana baccin gajiya ne." Samir ya yi gyaran murya ya ce, "Kai dai baka da girma, ga dai surukin mu nan." Anti Zuli ta miƙe ita da Momi cike da farin ciki ganin yadda gida ya wadata da farin ciki ga iyayenta cikin farin ciki. Ta nufi kicin. Ta samu masu aiki tana faɗa masu yadda za su yi, ta wuce sama wajen ƙanwarta su tattauna akan yadda za a gudanar da bikin Samir a sati 2 bayan wata 9 da sati 3. Afnan ce tare da Dina zaune a falo tana ƙarfafa mata gwiwa. "Dina, ki yi haƙuri, na san akwai ciwo amma yanzu za su iso ko?" Ta gyaɗa mata kai tana cije baki. A haukace Mansur ya shigo gidan, jikinsa sai rawa yake yi. Ya riƙe ta, Samir da Momi suka shigo a tare. "Dina, ki kwantar da hankalinki, za ki haihu lafiya kin ji? Zan taya ki, me kike ji yanzu? Za ki iya tafiya?" Ya miƙe kamar zautacce ya nufi bedroom ya ɗauko hijab ɗinta da ke kan dadduma da ta ajiye ya saka mata. Jikinsa sai rawa yake yi, Momin Samir ta harare sa, "Kai Mansur, ka natsu. Ba akan matarka aka soma ciwon naƙuda ba ko? Kowace mace da kake gani kowace da yadda yake zuwa mata, wannan rawan jikin da damuwar ba zai cire mata ciwon ba. Mi mata fatan sauka lafiya." Ya jinjina kai suka miƙe a tare. Momi ta ce, "Afnan, ki tsaya ki tattaro abubuwa ki taho mana da shi. Ki yi abinci, ba za mu daɗe ba. Duka a bar gidan nasu ba kuwa, na san inna ita ma za ta zo dan Mansur duk ya gama shela. Duk dan Mansur duk ya gama shela." Afnan ranta bai so ba dan so take yi ta bi Dina cike da tausaya ta ce, "Sanni sis, Allah ya raba ku lafiya kin ji?" Tana magana tana ƙoƙarin yin kuka ita ma da nata cikin wanda haihuwa ce yau ko gobe. Tana gani suka fita tare da Dina, ta koma ta zauna ta yi tagume ta rasa me ke mata daɗi. Kusan a tare inna da tawagar gidan su Mansur suka iso asibitin, daidai Samir ya karya motarsa zuwa cikin asibitin, a daidai nan wani abu ya fashe a jikin Dina. Ruwa na zuba, ba ƙaramar razana mani yayi ba, yana shafa fuskarta sai hawaye, idanuwanta jajir take kallonsa. "Come on, be a man mana. Kaji, ka kwantar da hankalinka, lafiya lau zan haihu." Tana magana tana jin wani irin nishi mai ƙarfi yana taso mata. Samir ya fita da sauri kafin Momi ta buɗe ƙofar mota Dina ta yi ƙaƙƙarfar nishi. Take ta sumbuɗo jariri wanda Mansur ya tare sa bai damu da jinin da ke jikinsa ba. Hawaye kawai yake yi, nurses ne suka rufar musu aka tallabe ta aka yi ciki da ita. Tana yunƙurin ƙara yin wani nishin suka yi labour room da ita. Mansur na bubbuga ƙofar ko sauraron sa ba su yi ba, suka yi kan Dina tare da likita ana ƙoƙarin ciro ɗayan wanda breech ne, da ƙyar da taimakon nurses da likita suka fito da su. Masha Allah, ‘yan biyu kyawawa masu matuƙar kama da Mansur Dina ta haifo masa. Masu kama da juna kamar an tsaga kara. Suna zaune a ƙofar labor room, nurses biyu suka buɗe, Mansur ya yi kansu cak ya tsaya ganin an fito da yara biyu. Cikin sauri Samir ya kai hannu cikin farin ciki ya ce, "Ni ne babansu, ni zan fara karɓar su." Cikin farin ciki ya karɓe su. Mansur sai murmushi yake yi yana leƙenta. Yana leƙen ta ina zai haɗa ido da ruhinsa, domin gangar jikinsa ce kaɗai a wurin, ruhinsa na cikin labor room. Samir ya ce, "Momi, an sami Samir da Mansur." Daɗin Mansur ya ce, "Shi kenan, ka ga da ‘yan uku ne sai a saka Dina." Suka kama dariya. Momi ta ce, "To min yi mazaje, ni da inna da momin yara. Ina ga dai to Momi haƙuri zaki ki bar mana ni da inna, tunda dai ni dai dama ba miji gare ni ba." Dariya suke yi, ko da Samir ya waiga bai ga Mansur ba, suna nan suna kallon yara, ya saɓe jikinsa ya yi ciki. Dina na kishingiɗa a jikin Mansur yana ƙoƙarin kai mata kiss. Samir ya ce, "A asibitin, kai dai baka da kunya wallahi." Da sauri ya ɗago yana hararsa, kafi ya sa ido. Na ga matata ce.
Na ga matata ce dai, ai ba haramun ba ne. Dina tana murmushi ta ce, "Yaye Samir, ina Afi? Dole zan bata labari ta shirya, duk wanda ya ce mata haihuwa babu wahala ƙarya ne." Suka kwashe da dariya. Inna da baba ne suka shigo. Baba ya ce, "Ni ba zan tsaya kallon waɗanda suka zo amshe mana mata ba. Ina ɗiyata?" Da sauri Mansur ya duro daga gadon cike da kunya. Samir ya tsugunna ya gaishe su. Mansur kunya ta sa ya ɓace daga ɗakin cikin farin ciki. Cikin wata 2 abubuwa sun faru, ciki har da haihuwar Afnan, wanda ta haifi ya mace ta ci sunan Momin Mansur, suna kiranta da Afrin. Haka rayuwa ta ci gaba cikin farin ciki, dukkansu suka koma suka ƙara haɗa kai fiye da yadda da suke. Matansu gwanin ban sha'awa. Mansur ne ya biya wa baba aikin hajji, yayin da Samir ya biya wa Inna, wanda ake ta shirye-shiryen tafiyarsu cikin farin ciki. Alhamdulillah, masha Allah, godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki da ya bani iko da damar kammala wannan littafi na Maza Biyu. Shin kun ji daɗin labarin nan? Ina jiran sharhinku, ku shirya wa sabon labari da zai zo. Ku dai ku ci gaba da bibiyan shafinmu mai suna Kundin Hausa Novel domin kawo muku zafafa ƙayatattun littattafai masu sa nishaɗi da ƙayatarwa. Kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ina godiya a gare ku.